Mai kiyaye bayin Allah daga raɗa, mai kiyaye bayin Allah daga annamimanci, mai saɓanin, mai cika alkawari, mai tsaida magana, mai amana, mai gaskiya. Duk irin wannan shine muslimu salih. An fahimta da kyau? Annabi ya ce duk inda irin wannan musulmin yake, muminin nan, Allah wannan musulmin duk inda yake, to Allah na kare gida 100 ta gabas, 100 ta yamma, 100 ta kudu, 100 ta arewa da albarkacin wannan mutumin. Shine Allah yake cewa walaula difa'ullahi an-nas ba'dahum bi ba'd la fasadat al-ard walakin Allah zu fadlin 'ala al-alamin. To saboda haka idan musulmi guda ɗaya, mutumin kirki wanda bai kai kujera ta mumini ba, balle ya kai taƙi, balle ya kai waliyi, balle ya kai annabi, balle ya kai manzo, balle ya shiga cikin ulul azmi, an kare duniya, an kare gida 100 saboda shi. To ina Annabi Muhammadu? Kaga anan kawai ya isa ka san faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dai don jin kai ga duniya baki ɗaya. Idan an kare gida 100 saboda musulmi na Allah, an fahimta da kyau, an kare gida 100 saboda musulmi na Allah, to ashe ko a kare duniya saboda Annabi Muhammadu. Duk darajar da kowa yake da shi, 'yan uwa, albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabawa matsayinsu a gun Allah su ba abin da zai hada su da wuta. Haka waɗansu salihan bayin Allah ba abin da zai hada su da wuta. Amma manzon Allah saboda darajarsa a wurin Allah, annabawa, Annabi Isa fa, Annabi Musa alaihi salam shine ake ce mashi kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa, Annabi Musa na magana da Allah. In muna so mu gane misali, 'yan uwa, kamar a ce ga gwamna, ana ji da kyau, a ma'aikatan gidan kai ma'aikaci, to wanda ke cikin gidan gwamnati ya fi ka, domin shi kullum yana ganin gwamna. Ko kwamishina ne, ofis ɗinsa baya cikin gidan gwamnati, to staff na gidan gwamnati ya fi shi, don shi yana ganin gwamna. To aka ce ga ma'aikatan gidan gwamnati, to kowaye mutum chief of staff ya fi shi matsayi a wurin gwamna, domin duk abin da za ka yi da gwamna ya rubuta takarda ya sa hannu, to sai ya ga rubutun chief of staff a kai. To saboda haka Annabi Musa shi kullum yana magana da Allah, ba lokaci, kowane lokaci kawai da ya so abu zai yi magana da Allah ne kai tsaye. Amma Allah ya ce Annabi Musa alaihi salam, muna ji, ya ce ya Musa, ya Musa, ina gaya maka ka so bawa na Muhammadu. Duk annabin da ya zo mun ranar lahira bai so annabi ba, to da shi da aikin shi ba zan kalle su ba, saboda darajar manzon Allah. Kowane irin annabi ne, in dai bai so manzon Allah ba, to Allah ba zai kalle shi ba. To ashe kai wane ne? Kai da ba annabi ba, kai sai an gaya maka in baka so annabi ba? Allah ya ce ya Musa, duk abin da kake so ma kanka ka so ma annabi irin shi. Mu ba annabi ne ya gaya mana la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba hatta yuhibba li yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku imanin shi ba zai zama imanin gaskiya ba sai ya so ma wa ɗan uwan shi irin abin da yake so ma kanshi. In kana da moto Panda, ka roƙi Allah shi ma ya bashi Panda. Ba an ce ka ɗauki naka ka bashi ba. An fahimta, 'yan uwa? Ba an ce ka ɗauki motar ka ka ba ɗan uwanka mumini ne ka cika mumini ba. Ai motar nan ta yi kyau, kai ma Allah ya baka. Kada ka ga yana ƙoƙarin samun Panda, hasada ya shiga ciki. Kai ma Allah ya baka. Ka gan shi da siyana ƙatuwa, ka gan shi da gida ƙato, ka gan shi da mata masha Allah, kai ma Allah ya baka. Ba ka ce kana masa hasada ba. Annabi ce sai ka zama wannan. To haka fa Allah ya gaya ma Annabi Musa, ba za ka zama cikakken annabi ba sai ka so ma annabi da al'umman annabi irin abin da kake so ma kanka.
Mu har wani mutum zai buɗe baki ce zai magana mara.